Cewa wani mutum wanda ke fama da damuwa ko baƙin ciki bai taɓa roƙon Allah da irin wannan nau'in addu'a ba face Allah ya kuranye mashi wannan damuwar. Wato duk wani wanda yake da damuwa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, to Allah zai yaye masa wannan baƙin ciki kamar yadda aya ta tabbatar. Ka maimaita wannan kalmomi da suka ƙunshi wannan addu'o'i bi huduri qalbin, tare da halarto zuciya. Kada mutum ya zama ya faɗi kalma amma lokacin da yake faɗarta bai san ma'anarta ba, bai san me yake faɗa ba, kuma hankalinsa baya wurin. Ya kamata a ce sanda mutum ke faɗa aƙalla dai ya zamo ya san ma'anar, kamar yadda muka gabatar da ce la ilaha illa anta, babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai kai ya Allah, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimina, lalle ni na kasance daga cikin azzalumai da na zalunci kaina da kaina a cikin abin da na yi na kuskure. Saboda haka idan mutum ya faɗi wannan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fuskanto, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya dube shi da idon rahama, sai Allah maɗaukacin sarki ya ce, wato bawa, me ya dame ka? Faɗi in amsa maka, ai faɗi in biya maka buƙata.